Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 40 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wajen ƙarfe 6 na yamma da shike ta san duk yadda aka yi wani dole ya dawo, dama ba ta yi girki ba, don haka sai ta yanka kankana a mixer ta zubo masa madara da zuma ta haura sama da shi. Irin na gama kenan, ba zan sake sakkowa ba. Har ya dawo da shike ɗakinsa ya nufa straight ba ta sani ba. Har sai da aka yi magariba ta ga kiransa akan ta zo ta same shi. Da kyar ta fito ta taho gare shi, tana fitowa yana ƙoƙarin ɗaure jikinsa da towel, alamar wanka zai shiga. Wani sabon salon annuri da ke kan fuskarsa ya isa ya sanar da alamun da ya yaba da yadda ta kintsa ko'ina tun daga waje har ciki, bai ga wani abun da ba daidai ba. Shi bai saba da irin wannan ba, amma sai ya je turaren wutar da ta sa na gargajiya ya yi matuƙar burge shi. A kunyace ta gaishe shi tana kakkaucewa don ganinsa take, don yana da rashin kunya ne yasa yake barin mata jikinsa a buɗe. Ya amsa baya ba fallasa, sannan ya gwada mata cewa ta haɗo masa wani abin daga fridge ɗin da ya aiko ɗazu, ko da fresh pineapple juice ne. Tunowa da fruit salad ɗin da take fridge sai ta ce kawai bari ta je ta kwaso mishi. Tana fitowa daga kicin da abin a hannu ta ji sautin murya. Wulgawar Nura ta gani, amma ita ba ta kanta take ba, a saɗaɗa ta shiga buya. Har ta kai bakin ɗakin ta da wuri ta shige ta jawo ƙofar ta saka masa lock, ta kuma saka wani security da ke jiki ta haura kan gadonta. Ya fito daga wanka kenan, kaya ya sa ya yi kyau sosai, tun yana tattala kafarsa da mayukansa da taushi da laushi Nura ta shigo. Nan take take zuba masa kanin labarai cewar ta gobe za ta fi mom ɗinta Kano, bayan kwana 2 za su dawo. A duk da dama hankalinta ya koma kan hidimar mom ɗinta, amma yadda ta ga ya zuba kwarjini cikin daren nan na ban mamaki ya sa ta ji son shi ya daɗa mamaye ta. Yau kan dole ta yi sallar isha'i saboda kawai kar ya ɓata ran shi. Gashi tana so ta fara shiri da gajiya, amma haka ta ƙitir tana niƙe a jikinsa tana zubo masa surutu. Shi kuwa bai damu ba sai ma tattala keki. Hankalinsa gaba ɗaya koma kan Banafshan. Ya tabbata cewa gudu ta yi sabida Nimra ta dawo. Tunowa da abin da ya sa ta yi masa ya sa shi ya miƙe, bai ce ma Nimran komai ba, a ranta ne sosai sabida tana tsakiyar magana ne, amma bai amsa bai tashi ya bar ta a nan. Da ya hakan haka kawai sai Banafsha ta faɗo mata ta shiga tuno da abin da ya faru jiya. Haushi da ya ji ƙofar a kulle ya buga kuma bata ƙule ba, dan ya tsani ya dinga yawo da ki a ɗakinsa a jikinsa, hakan da ya daure ya ɗauko yana buɗewa. Ta yi wani tambul kamar za ta faɗa, ya sauri ya riƙo ta, wai kam kina hauka ne, ya faɗa mata a haɗe. Girgiza kai ta yi tana kallon cikin idanunsa, kallo ta bi bayansa da shi gwanin ban dariya tana leƙe, ya ce tana nan ai kuma za ta zo ta same ki. Ta kasa magana sai a ɗiyar yawo ya ce ina abin da na ce ki min. Ta miƙe samsam tana sosa kai cikin yarinta ta ce gashi nan. Ya juyi ya ga abin ya fiye kala-kala, ya ɗauko ya daɗa kallon ciki. Spoon ɗin ya tsoma ya ɗebo ya kai bakinsa yana ci a tsanake, ya kuma baki ya ce kin ɗauka wasan yara aka ce ki ne? Ya nuna design ɗin da ta yi da spoon masu kyau da fruit ɗin.
Ta sunkuyar da kai tana turo baki, wayarsa ajiye a gefe ya ci gaba da ɗibar salad ɗin. Ko kallonta baya yi. Duk ya lura da yadda take kallon ƙofar, tsabar tsoro ya ce, "Inda ce kin yi sallah ko?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Ce, "Ya kamata ki shirin bacci." Ba musu ta miƙe ta shiga bathroom ta fito. Can dai ya miƙe tare da cewa, "Hmm" kawai ya kaɗa ƙafarsa ya fita. Ganin Nimra tana waya ya sa shi sauke ajiyar zuciya, shi daga tunaninsa maganarsa da Banafshan ya wuce a wajenta yanzu. Ita ma ganin kwano a hannunsa ya sa ta ji dama ta shigar da wannan abin cikinta. Tunani ba ta yi ba, kafin ya zauna ya bi ta da kallo mai kashe jiki ya ɗebo salad ɗin a spoon ya saka mata a baki. Tana riƙe da wayar har wani zamewa take cikin rigima tana yarfa hannu, ita ga ta kamar wata gimbiya sarauniya, ga shi abin yana mugun yi mata daɗi. A gefe da ita Dab ya zauna ya ci gaba da shi, ta juyo a sakalce ta masa alamar ya daɗa mata. Ya tura ya yi ta wannan bata san daga ina abin nan ya fito ba, sai ya make kafaɗarsa ya yi murmushi mai taushi mai saurin rikitarwa. Duk wani sirrin kyansa sai ya bayyana. Nimra kuwa jininta ne ya soma zafi, Allah Allah take ta ajiye wayar ta shige jikinsa. Ita kuwa Banafsha tana fitowa, da shike ba wani abinci ta ci ba, sai ta tsiyayewa mota. Ta zuba fiya honi ɗinta domin ta yi refreshing ɗin jikinta. A hankali take bin tsala-tsalar jikinta tana shafe tsatsaf da kayan ƙamshi, musamman humra masu sanyin ƙamshi. Haka kawai ta tsinci kanta da sakin murmushi a yayin da ta je ta taje suman kanta. Tunda suka je salon da yaya Mohan ranar nan aka wanke bata je kitso ba. Gashi sumanta yayi baki ya ciko har na nunawa a gefe-gefen goshin nan. Cikin salo da iya tsara kwalliya haka ta tsaga rabi ta murɗa shi kamar weaving. Bata kai ƙarshe ba ta haɗe da bakin gashin kanta gaba ɗaya ta tifke. Sai ta yi kyau sosai ta fito a wata kala, ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai ta ji sha'awar yin light makeup. Ba ta cika son ɗaukar selfie ba, amma sosai yau take jin sha'awar hakan. A fuskarta sai ta shafa wata tsadaddiyar foda oil control na kamfanin Mary Kay. Ta gyara ta yi shaping ɗin ta ta fito daidai. Ba ta son wanka don haka ta ba ta son sake wanka, don haka ta ɗau wani lips na laɓanta ta shafa. Ita kanta sanda ta yi gwale a jikin mirror tsabar yadda ta yi kyau da ban sha'awa. Ta ce, "To wane kaya zan sa?" Ta san ba fita za ta yi ba, kuma ba ta son ta ɗauki hoton da zai nuna tsiraicinta wani ya gani. Ita dama tunda ta ga shigar nasa ta yaba a ranta, amma ba ta san abin ya yi affecting ɗinta har ta ji shauƙin saka pink underwear ba. Nan ne ta ɗauko t-shirt irin rigar baccin nan masu laushi, sai dai suna da tsayi aƙalla sun kai zuwa rabin cinyarta. Rashin nauyinsa da laushin material ɗin ya sa yake kama jiki sosai ya nuna shape ɗinta. Haɗe da pink bomb shirt ne da ɗan kwali bata ɗauko ɗan kwali bata ɗaura ba, ta murgina akan lallausan gadonta tana selfie. Ita kanta ta san ta haɗu, duk inda ta juya sai ta ɗauke pose mai shegen kyau. Kishi ya so ya ɗaga ta, tana miƙewa ta lalumo wayarsa a kan tebul. Mamaki ne dakatar da ita, sai ta tuno lokacin da ya ajiye yana shan salad ɗin, ashe bai fita da ita ba. Ta yi tunanin ta kai masa, amma haka kawai ta ji ba za ta iya ba, buɗewa ta yi ta shiga bincike, ƙirjinta har mummunan buga aiki. Ganin ba komai a chat ɗinsa ta koma kan text message.
Sako ɗaya ta gani ta birkice ta kasa samun nutsuwa. Shi ne wanda tun lokacin da ya tura ma Nimra tun a Rasha da ta yi fushi ta ƙyale shi. A lokacin ya zuba mata saƙonni na soyayya da kalamai don ta yi haƙuri ko ta same shi ya biya mata buƙatunsa. Nan ta birkice da kishin zuci, hakan ya sa bata kai ƙarshe wata koma kan gallery, banda waɗannan hotunansa biyu da ta kalla. Gaba ɗaya ta yi deleting ɗin sauran hotunan, musamman na Nimra. Limshe ido ta tana so a kanta kan dalilin da ya sa ta yakan, amma ba ta bada dalili ba. Ganin mahaifinsa ne a kai ya sa ta yi hanzari, ba ta tsaya tunanin komai ba, ta ɗauko wayarta ta fito da shi. A nan kuma Nimra ta shagala sai bin sa da shanyayyen ido take, tana shafa gyararren sajensa. Kansa kan kushin yana limshe ido kamar da gaske. Ko takalmi babu a ƙafarta, jan ƙunshinta ne sun fito raɗa-raɗa. Cinyoyinta sai sheƙi suke. Ta je ɗakinsa ba ta same shi ba, ta fito. Hanyar falo ta nufa ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Sai ta fito sarari, gabanta ya yi mummunan faɗuwa, ba yadda ta fito ba ne ya dame ta, muryar Nimra da ta ji ne ya firgita ta. Ta so ta daure amma ina, tana shirin zamewa za ta koma ta ji ya ce ke. Wani irin fuskar shagwaba ta saka wanda ya sumar da shi a zaune daga shi har matar shi. Maganar bakin su gaba ɗaya ta ɗauke suka zuba mata ido. Tsaki ne ya kubce wa Nimra, ta girgiza kai irin kes tsakanina da ke daban ne, kuma ba wai na barki ba ne. Shi kamar ga Allah ya zauce a tarihin ranakun da yake ganinta. A yau ɗin yana ɗaya daga cikin wanda ba zai mance ba. Ta yi kyau sosai, sai ya kasa ɗauke idanunsa ma daga surar jikinta. Ta bayi sha'awa sosai, ta ɗauke mai hankali, sai da ya kwafi idanun Nimra a kansa. Sannan ya tsare ta da wata munafukar kallo mai kashe jiki, sai ta kasa magana. Wayar sai hango hannunta tana tafiya tana tahowa a gabansa, tsaba firgita da fargaba kafafunta har harɗewa suke. Hawayen tsoron da suka taru suka makale a idanunta suka sake cin hankalinsa. Sai yi magana Nimra ta ce, "Wai ke dakata a nan, wai me kika taso ma mutane kina kallon su?" Cike da haushi da ɓacin rai matuƙa ta ce, "Jibe kitan Allah." Nan hawayen da suka makale suka sako tsabar tsorata. Ta mika masa wayar, baki na rawa ta ce, "Yaya, ana kiran ka ne." Wani sacewar nishi ya lalace yana sakalcewa. Duk da tana ganin sa amma Nimra ta saka mata wani mummunan ido. Ita ta fauce wayar da wani wawan yunƙurin da ya sa Banafshin ta ja da baya a ɗan tsorace. Suna shagalin su, shi ko ya lafi da daɗa leƙen jikin yarinyar yake. Yana limshe idanu cikin wani irin yanayi mai sanyi da rikitarwa. Haka kawai yake so ya ji ta a jikinsa ta kowane hanya ne. Sama dama yake ji Nimra tana azalzala shi da cewa kar ta sake fito mata tsakar gida da kayan karuwai. Sai gashi ya sakance tana tafiya kan step za ta koma ciki. Ya sa hankalinsa yana kallon backside ɗin shi. Zuciyarsa tana mai juyin da yake matuƙar sha'awar ya ji ta tana jikin shi. Nura ta gama bambaninta bai dawo hayyacinsa ba, tana juyowa ta dubi yadda yake kallo, wani irin haushi haushi ta sake ji. A fusace ta miƙe ta haura sama da gudu za ta kamo Banafsha da duka. A aikace take cewa ta tsaya nan ta zo ta same na zo na same ki na koya miki ɗa'a. Karuwancin nan ba dai a gidana ba. Dama ciki nake da ke da kuma sai na haife ki yau ɗin nan. Da shike ta yi mata nisa sai ba ta tsala ihu ba, a rikice ta janyo ƙofar ta rufe tana haki. Tana jin yadda take turo ƙofar da ƙarfi a fusace kamar za ta buɗe ƙofar.
Je ka ka dawo take tsabar ruwa da take yarfarwa idanunta na kishi da kuma baƙin ciki. Shi kam ya gama taro iya dauriyarsa, gani yake yi ba zai iya jira ba, hankalinsa ya mugun tashi. Don haka yana jin su bai ce uffan ba a yayin da Nimra ta bar ƙofar ɗakin ta shiga kicin nemo abin da za ta ɓalle ƙofar. Tuni ya zago ya buɗe ƙofar, dama keys ɗin na jikinsa. Hanya ya mata nuni ya fitar a kan ta je ta ɓuya ɗakinsa. Tana wulga da gudu sai ga Nimra ta shiga ɗakin a zafafe tana cewa, "Ina kike? Fito mana mara kunya." Salon yaudara ya ce, "Baby, don Allah ki kwantar da hankalinki, a masifa ta ce an kiɗin. Ba ita kake ta kallo ɗazu ba? Wannan ƙananan abubuwan tur da halayen ku maza. Mohan, dole na kai ƙararka wajen Ami, lamarinka ya fara bani tsoro." Ya kama hannunta tana fusgewa, ya ɗan ɗaure fuskarsa yana sake mata yaudararren kallo ya ce, "Ke fa baki gane yanayin mutum wani lokacin. To yanzu ke faɗan me kike yi bayan yarinyar ta gudu waje? Gaba ɗaya kin bikin tsorata ta. Na tabbata ma gida ta wuce yanzu kam." Ta ce, "Kai ma kuma babu inda za ka je ba, ka bar ta kawai ta tafi. Ai dama tun jiya take fallin iskanci a gidan nan." Ya tsama baki irin shi fa ya gaji da su da fitinarsu, tunda ba ji suke yi ba, su ci gaba kawai. "Ni na gaji, ke ma idan kika ga dama ki bi ta, ni bacci zan yi." Tsaki ta yi ta ce, "Gwara, kuma ina nan wallahi baka isa ka fita ba, haka ma ba wata wacce ta isa ta shigo min." Ko ya kula ta ya haura sama kamar bai san komai ba, yana turo ƙofar ɗakin ya sa mata double lock ya kulle ta. Kwance ta ita a tsakiyar gadonsa, ta rungume kafafunta da hannaye, ta dukunkune waje guda gwanin ban sha'awa. Suna haɗa ido ta shinkuyar da kai tana wasa da yatsunta tana kuma turo lips ɗinta cikin sanyin jiki da shagwaba. Ya yi murmushi bai ce komai ba, ya ƙaraso ya same ta, kallo ya bi ta da shi, haka kawai ya ji ƙirjinsa ya buga, haka ita ma. Kyawawan ƙafafuwanta yake kallo da suke sheƙi, ya ce, "A haka kike bacci?" Kafin ta ɗago sai ya ɗan ja siraran yatsun ƙafafuwanta yana wasa da su. Ta lumsa ido ta yi masa shiru, ƙirjinta ne ke faman bugawa. Yana kan hakan har hannunsa ya kai saman kafaɗarta. Ta ce, "Ni fa ka ƙyale ni, bacci zan yi dama, please raka ni ɗakina." Wani shumin murmushi ya ce, "Ɗakin ki?" Ta gyaɗa kai a sakalce ce, "Okay, to mu tafi." Ya miƙe a saɗaɗe ta biyo bayan shi saɗaf-saɗaf. Yana sane da Nimra da ke je ka dawo a kan step tana jiran shigowarta, duk ta ɗauka da gaske ne ta fita cikin daren. Kuma gashi san ba ta so Mohan ya ce zai fito ya bi bayanta. Banafsha tana bayansa da suka iso dab za su yi kwana su sauko da kanan ya matsa gefe don ta ga Nimra da idanunta. Juyi ya yi zai yi magana kafin ya sake juyowa bayan ta ya hango har ta koma ɗakinsa cikin sauri ta rufe ƙofa. Ya kasa ɓoye dariyarsa tare da sakin wani irin dariyar mugunta. Ya bi ƙasa ya sauko abin shi. Hannunsa ya saka aljihu, ko a jikinsa ba ta gan shi ba, sai ya ɗan dube ta a ransa shi kama kan Nimra gani yake ta wuce misalin mai hankali. Ya taɓa baki ya ce, "Har yanzu ba ta dawo ba?" Ta ce, "Ina kuwa za ta dawo bayan ta san ba ta da gaskiya?" Ya ɗan ƙaramin tsaki ya ce, "To ke ma ai ya ci a ce ki je ki kwanta, ba dawowa za ta yi ba fa." Yadda ya magana ta ji kamar ba gaskiya yake faɗa ba, har Banafshin ce za ta fita a gidan nan da dare Mohan bai damu ba. Ta ɗaura hannu a ƙugu cikin tunani ta ce, To ka fito kuma ina za ka je?"
Ya ce, "Ke na zo duba ko na tafi?" Ta yi shiru can dai ta ce, "Wani dama ita ce ta ce maka gida za ta je?" Ya ce, "To wa zai gaya min? Ta tafi, kuma ni ba na son na kira na tambaya tun da kin sa ta fita da gudu ba ta saurari kowa ba." Ta ce, "Okay, maybe Faisal ya kai ta." Ya taɓa baki irin shi bai sani ba ya ce, "Ki je ki kwanta. Masifar ki yayi yawa baby, ya kamata ki huta sai gobe. Ba flight ɗin ƙarfe 7 za ku bi ku tashi ba ne?" Ta ajiyar zuciya ya ce, "Eh to." Ya jawo ta jikinsa. Bayansa ta ta gyaɗa kai, kiss ya ɗaura mata a goshinta ya ce, "Haura sama, good night my baby." Ta ce night, ta haura ta bar shi a nan. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.